Ragowan me amfanin ku? To billahi lazi na rantse da Allah, idan ana taɓa irin su Indimi, ana taɓa irin su Abdul Ningi, ba kwa cewa komai, kuma an kusa zuwa kanku. Dukkan ku sai an ci muku mutunci, kuma za ku ce na faɗa muku, ku je ku rubuta ku aji, saboda kun zama ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke yi ba. Ko in an zo da irin wannan ba za ku tashi ku yi magana ba? Abin da Indimi ya faɗa ƙarya ne. Kuma ina gaya wa su sanatoci, wannan fa takalar mu faɗa ne mu 'yan Najeriya. A lokacin da samari suke shirin yin zanga-zanga saboda zalunci da ake musu, a lokacin ne wani ya fito yake faɗar gaskiyar abin da ke tafiya. A lokacin za ku dinga dakatar da mutane, kuna takalar mu faɗa ne fa. Shi yasa gwamnatin Najeriya ita ce ba ta son a zauna lafiya, ba talakawa ba. Domin bai kamata dan mutumin nan ya faɗi magana kurin sai kenan sai yau a zo a ce an cire shi daga mukaminsa ba. Kuma wallahi muna bakar addu'a, duk waɗanda suke da hannu wajen dakatar da mutumin nan, Allah ya tona musu asiri, Allah tsine musu albarka, Allah ya hana su jin daɗin wannan duniya ɗin, kuma Allah ya ɗora musu bala'i, Allah ya sa daga wannan.